أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 2 ne ko? 2 ga watan 6, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a Suratul Ma'idati, aya ta nawa? Aya ta 65, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم.
Na'am.
لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Kafin mu ci gaba da karatu, akwai Alhaji Umaru daga nan birnin Yamai, Nijar kenan, jamhuriyar Nijar, wanda yake kani ne ga Alhaji Hamza Waziri, wato matarsa uwar gidan Hajiya Maryam mahaifinta ya rasu. Allah Ubangiji ya gafarta mata, ya gafarta masa. Allah ya sa aljanna makomansa. Muna musu ta'aziyya da kuma addu'a Allah ya gafarta wa wannan dattijo, Allah Ubangiji ya sa aljanna makoma. Allah ya ba da dangana ta addinin Musulunci. Sannan akwai Honorable Sa'idu Adamu, shi ma matarsa mahaifinta ya rasu. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ita ce makomansa. To wannan shine addu'an da muke so mu gabatar. Sannan akwai Malam Usman ya samu ɗa namiji wanda ake kiransa Abubakar, muna addu'a Allah ya masa albarka, Allah ya raya cikin addinin Musulunci, Allah Ubangiji ya sa mai biyayya ne ga Alƙur'ani. Uwar Allah ya bata lafiya, shi kuma Malam Usman din Allah Ubangiji ya bashi abin da zai ci da su ba cikin wahala ba. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana, ya ce walau anna ahlal kitabi, da dai a ce masu littafi waɗanda aka ba su Attaura da Linjila, wato Ahlul kitabi Yahudu da Nasara, amanu sun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amanu sun yi imani da littafin Alqur'ani wanda aka ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wattaqaw, kuma suka tsare dokokin Allah. Jawabu law ɗin nan, lamu ɗin nan, la kaffarna anhum sayyi'atin, da mun kankare musu, mun yafe musu miyagun ayyukansu da suka yi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Dadin dadawa, wala adkhalnahum, lalle da mun shigar da su jannatin na'imi, aljanna ni'ima wanda babu ni'iman da babu a cikin ta. Sai ya ce
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم.
Na.
وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Haka yake.
منهم أمة مقتصدة.
Yace
وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah ya ce walau annahum, da dai a ce su Yahudu da Nasara masu littafi, aqamu taurata, sun karanta at-taura, sun yi aiki da at-taura, shine aqamu taurata, wal injila, sun yi tsaye, sun aiki karanta Linjila, sun yi aiki da ita, Wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar musu a nan ƙarshe shine Alqur'ani, min rabbihim, daga ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce jawabu lauƙin shi ma la'akalu min fawqihim, da sun ci abinci ba tare da wahala ba ta sama da su, da an musu ruwa mai albarka. Wa min tati arjulihim, da sun ci abinci ta ƙarƙashin kafafuwansu, tsirran da duk aka shuka ba za a yi asaran su ba, za su ba da abincin su ninkin ba ninki. Minhum, daga cikin su, su Yahudu da Nasara, ummatun, akwai al'umma, muqtasidatun, wato mai matsakaiciya wacce take bin Allah sau da kafa. Wa kathirun minhum, amma da yawa daga cikin su, sa'a ma ya amaluna, abin da suke aikatawa yayi muni, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Ya ce mana,
وإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Na'am.
والله يعصمك من الناس. إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhar rasulu, nida'un li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama, wani kira na girmamawa zuwa ga manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Yace ya kai wannan manzo mai daraja, balligi, ka isar, ma abin nan da unzila ilaika, aka saukar da shi zuwa gare ka, shine Alqur'ani, min rabbika, daga ubangijinka. Qur'ani nan da muka baka, ka je ka isar wa mutanen da aka aike ka zuwa gare su. Wa in lam taf'al, idan baka aikata abin da aka umurce ka nan ba, ya Rasulullahi, fa ma ballaghta risalatahu, to baka isar da saƙon Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wallahu, Allah, ya asimuka, zai kare ka, minan nasi, ay min sharrin nasi, daga sharrin mutane. Ashe in ka ɗauki littafin Allah zaka gabatar da shi, to sai dai Allah ya baka kariya kamar yadda ya ba kariya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi, bai shi yadda alqawma, mutane, alkafirina, kafirai waɗanda suka kafirce wa wannan littafin Alqur'ani. Sai ya ce,
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة.
Na'am.
حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
Ya ce mana,
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Ya ce,
فلا تأس على القوم الكافرين.
Qul, ka ce ya Rasulallahi, ka ce musu, ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi Yahudu da Nasara wanda aka ba su Attaura da Injila, lastum ala shay'in, ba ku kasance akan wani abun kirki ba na addini, hatta tuqimu Taurata, har sai kun tsaye da aiki da Attaura, wal Injila, kun tsaye da aiki da Injila, wa ma unzila ilaykum, da abin da aka saukar muku bayan Attaura, bayan Injila, min rabbikum, daga ubangijinku, shine Alqur'ani. Ba za ku zama mutanen kirki kuma ya zama kuna kan wani abun kirki ba sai kun tsaye da aiki da Attaura da Injila da Alqur'ani zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Ma unzila ilayka min rabbika, abin nan da aka saukar maka daga ubangijinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine Alqur'ani. Wala yazidanna kasiran minhu, yana ƙarawa da yawa daga cikin su, tughyanan, ƙetare iyaka, wa kufran, da kafirci. Manzon Allah ya zo da Alqur'ani, sun ce ba za su yi aiki da shi ba, suka ƙetare iyaka, wa kufran, suka kafirce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suka kafirce wa wannan littafi nasa. Allah ya ce fala ta'asa, Annabi Muhammadu, kar ka damu, kar ka yi bakin ciki, alal qaumil kafirin, akan abin da zai samu wayannan mutane kafirai daga Allah, kar ka yi bakin ciki ya Rasulullahi. Sai ya ce,
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم
Na'am.
Innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, walladina hadu, da waɗanda suke Yahudawa wanda suka ce sun tuba, wasabi'una, da sabi'awa, wasu yankin mutane ne tsakanin Yahudu da Nasara, wan Nasara, da su Nasaran kansu, man amana billahi, duk wanda ya yi imani da Allah, ya aminta da Allah, wal yawmil akhir, ya yadda da tashin kiyama, za a mutu, za a tada mutane, za a yi hisabi, dan wuta zai tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna, sun yadda da haka. Wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, to irin waɗannan ko da an tada kiyama duk da bala'inta da firgicinta, su kan fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, domin sun je gidansu hankali a kwance. Wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki kan abin da suka bari a baya ba, domin an ba su abin da yafi wancan, inji Allah. Sai ya ce,
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا.
Na'am.
كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Allah ya ce, laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila, lalle haƙiƙa mu Allah mun riƙi alƙawarin bani Isra'ila, mun ƙulla yarjejeniya, shine alƙawari tare da bani Isra'ila. Wa arsalna ilaihim rusulan, mun aika musu manzanni da yawa, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce ɗabi'an su bani Isra'ila, kullama ja'ahum rasulun, ko da yaushe wani manzo ya zo musu, Allah ya aiko shi, bima la tahwa anfusuhum, da abun da ransu baya so. Allah ce fariqan, wasu yankin mutane, wasu yankin manzanni da mutane, kazzabu, sai su ce manzannin ƙarya suke yi. Wa fariqan, wasu yankin manzanni kuma, yaqtuluna, mutane sai su kashe su. Wasu suka ce manzannin ƙarya suke, wasu kuma suka kashe manzannin, inji Allah subhanahu wata'ala. Kaji ɗabi'an bani Isra'ila. Sai ya ce,
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم.
Ya ce mana,
ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Wasu sun ƙaryata wannan manzannin Allah, wasu ma sun kashe manzannin Allah. Wa hasibu, sai suka yi tsammani, Allah ta kuna fitnatun, kashe manzanni da ƙaryata su ba zai zama fitina a gare su ba, sun sha a banza. Fa'amu, sai suka makance, wa sammu, suka kurunce, sun mataballahu alaihim, bayan wannan laifi mummuna sai Allah ya karɓi tuba a kansu. Bayan nan thumma amu, sannan suka sake makancewa, wa sammu, suka sake kurumcewa, suka koma irin aikin nan da Allah ya yafe musu, inji Allah, kathirun minhum, da yawa daga cikin su haka suka aikata. Wallahu, Allah, basirun, mai gani ne, bima ya amaluna, da abun da suke aikatawa. Sai ya ce,
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Ya ce,
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Na'am.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Sai ya ce,
وما للظالمين من أنصار.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, laqad kafara alladhina, lalle waɗannan, alladhina qalu, waɗanda suka ce, inna Allah, lalle Allah nan da kuke ji yana nan a sama da ƙasa, shi ya halicci sammai da ƙasa, suka ce huwal masihu ibn maryama, shine Isa dan Maryama. Akwai saƙon da yafi wannan, a ce annabi Isa shine Allah? Wa qala al-masihu, alhali shi al-masihu Isa dan Maryamu ya ce musu, ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'ilu, ƴaƴan annabi Yakubu, ai ibudullah, ku bauta wa Allah, rabbi shine Ubangiji na wanda ya halicce ni, shine abun bauta na, wa rabbakum, kuma shine Ubangijinku, shine ya halicce ku, shine abun bautanku.
Annabi Isa ya riga ya ce musu, innahu, yadda sha'anin yake, man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, ya hada Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, haqiqa Allah ya haramta masa aljanna. Wa ma'awahu an-nar, kuma in kiyama ta tsaya makomansa shine wutar jahannama. Allah ya ce wa malil zalimina min ansari, azzalimai irin waɗannan masu haɗa Allah da wani, in Allah ya kama su ba su da min ansarin, mai taimakon su ya hana Allah ya musu azaba. Sai ya ce,
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Ya ce mana,
وما من إله إلا إله واحد. وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Bayan Allah ya ce waɗanda duk suka ce Isa Almasihu shine Allah, waɗannan sun kafirta. Ya sake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Lalle waɗanda suka ce Allah thalithu thalathatin, ukun ukani ne, Allah Allah, Isa Allah, mahaifiyarsa Allah, ko Allah Allah, Isa Allah, Uzairu Allah. Wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Wa'annan duk mutane sun faɗi irin wannan Allah ukun ukani. Allah ce wa ma min ilahi, alhali babu wani abin bauta da zai tsara doka a yi ko a bari, illa ilahu, sai abin bauta ne wahidin guda ɗaya, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in lam yantahu, Allah ya ce lalle bani Isra'ila idan ba su hannu da irin wannan amma ya kuluna game da abin da suke faɗa na wannan cewa alloli suna da yawa ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alimun, azaba mai radadi za ta shafi waɗanda duk suka kafirta daga cikin su suke irin wannan miyagun maganganu, inji Allah. Sai ya ce,
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Ya ce mana, Allah ya ce a'a, wa afala yatubuna, ba za su tuba daga irin wannan miyagun maganganu? Yaya Allah ya yi su, ya ba su lafiya, ya ba su abin da suke ci, sai su ɗauki wani halittar Allah su haɗa su ce shi ne Allah? Akwai rashin hankali a cikin wannan. Afala yatubuna, ba za su tuba daga irin wannan maganganu ba, ilallahi, zuwa ga Allah, wa yastaghfiruna hu, su nemi gafaransa ya gafarta musu ba? Wallahu, Allah, gafurun, shine mai gafarta dukkan laifi, rahimun, mai jinƙai, mai tausayin bayinsa. Ashe duk irin wannan miyagun maganganu da suka yi, idan suka tuba Allah zai karɓi tubansu, in suka nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta musu. Sai ya ce,
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Ya ce,
قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Sai ya ce,
انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, mal masihu ibn Maryama, Masihu ɗan Maryamu bai zamo kowa ba illa rasulun, sai dai manzo. Annabi Isa alaihi salamu ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, mahaifiyarsa kuma ba Allah ce ba. Don haka bal masihu ibn Maryama, Annabi Isa bai zamo Allah ba, bai zamo ɗan Allah ba, illa rasulun, face manzo ne da Allah ya turo shi. Kuma qad khalat min qablihi rusul, kafin ya zo shi hakika manzanni gabaninsa sun riga sun wuce, sun yi yayin su, Allah ya aiko su, sun isar da saƙon Allah, sun koma ga Allah, sannan Annabi Isa ya zo. Wa ummuhu, mahaifiyarsa kuwa ba Allah ce ba, a'a, siddiqatun, siddiqiya ce, tana daga cikin ulaika humus siddiquna in kiyama ta tsaya. Yar aljanna ce wanda ta gaskata Annabi Isa, saƙon da Allah ya masa, wanda ta gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma Annabi Isa da mahaifiyarsa kana sun kasance su biyun nan ya'kulani ta'am, suna cin abinci. Jama'a, kun taɓa ganin Allah na cin abinci? Ashe ba alloli ba ne, bayin Allah ne wanda Allah ya halitta, ɗan uwa musulmi.
Annabi Isa da mahaifiyarsa kana, su biyun sun kasance, ya'kulani ta'ama, suna cin abinci. Unzur, ka duba ka gani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kaifa yanda nubayyinu lahumul ayati, muke bayyana musu ayoyi, hujjoji dalla dalla. In dai kaga Allah dai yana cin abinci, to ba Allah ba ne. Idan kaga Allah an dafa abinci kuma zai ci, a'a, to ba Allah ba ne, kar ka bauta masa. Allah ya ce Annabi, dubi yanda muke bayyana musu hujjoji, dalilai bayyanannu, in ji Allah. Thumma nzur, sannan ka duba ka gani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, anna yufakun, ta ina ake karkatar da su, ake musu irin wannan ƙarya kuma su yadda, kuma su je su ta yin wannan ƙarerayi, in ji Allah. Sai ya ce,
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا.
Sai ya ce,
والله هو السميع العليم.
Kul, ka gaya musu ya Rasulallahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ce da su, atabuduna min dunillahi, kwa riƙa bautawa koma bayan Allah. Idan ka cire Allah kaɗai, duk wanda ka riƙa mala'ika ko annabawa ko salihai, to ka bautawa koma bayan Allah. Ka ce atabuduna, kwa riƙa bautawa, min dunillahi, koma bayan Allah, abin da ma la yamliku lakum darran, idan cuta ta kama ku ba za su iya tunkuɗe muku ba, domin su ma suna rashin lafiya, kuma ba za su iya tunkuɗe wa kansu ba ma, ballantana su tunkuɗe muku ku da kuke bauta musu, in ji Allah. Wala naf'a, kuma ba za su iya jawo muku amfani ba, su samar muku alheri ba za su iya, kai ba za su iya samarwa kansu ba ma, in ji Allah. La yamliku li anfusihim naf'an wala darra, ko darran wala naf'a. Kansu ma ba za su iya mallaka wa kansu in cuta ta kama su su warkar da kansu ba. Sannan idan bala'i ya kama su ko kuma talauci ya kama su, jawo kansu amfani ma ba za su iya ba, balle su muku, in ji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wallahu, Allah, huwa sami'u, shine mai ji ga irin wannan zantuttuka da kuke yi, al-aliyu, masani, bi ahwalikum, masani ga halayenku. Sai ya ce mana,
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا.
Na'am. Sai ya ce mana,
وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Kul, ka gaya musu dai ya Rasulallahi, ka ce ya ahalal kitabi, ya mazowa littafi, ya ku Yahudu da Nasara, ya ku bani Isra'ila, la taghlu fi dinikum, kar ku zurfafa a cikin addininku, ghairal haqqi, ku riƙa faɗan magana ba ta gaskiya ba, ku riƙa aiki ba na gaskiya ba, kuna bauta wa mutane irinku. Wala tattabi'u ahwa qaumin, kar ku yadda ku bi son zuciyan wasu mutane, kad dallu, wanda tinin hakika sun riga sun bata, min qablu, kafin ku kuzo, wa adallu kathiran, sun kuma ɓadda mutane da yawa, ɗan uwa musulmi, wa dallu, kuma su kansu sun ɓace, an sawa sabili, daga madaidaiciyar hanya. To Allah ya hore su ya ce kar su yadda su bi irin waɗannan mutane. Sai ya ce,
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود.
Na'am.
على لسان داود وعيسى بن مريم.
Sai ya ce mana,
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ya ce lu'inal ladina kafaru, Allah ya tsinewa waɗanda suka kafirta, ya nesanta su daga rahamarsa, min bani Isra'ila, wasu daga cikin bani Isra'ila, ‘ya'yan zuriyan Annabi Yakubu alaihi salam. Allah ya tsine musu ala lisani Dauda, a bisa harshen Annabi Dauda lokacin da ya zo yana aiki da Attaura. Allah ya tsine musu, wanda yayi kaza duka an tsine masa. Wa Isa ibn Maryama, kuma Allah ya tsine musu ta harshen Annabi Isa lokacin da aka bashi Injila. Zalika, abin da yasa Allah ya musu irin wannan tsinuwa, bima asau, saboda sabawa da suka yi, wa kanu, sun kasance, ya'taduna, suna ƙetare iyakokin Allah, sun ki su tsaya inda Allah ya tsaye da su. Sai ya ce,
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Ya ce mana,
لبئس ما كانوا يفعلون.
Kanu, ai su wayannan bani Isra'ila sun kasance, La yatanahawna, ba sa hani an munkarin, ga dukkan mummunan abun ki wanda Allah baya so, addinin musulunci baya so, sun ki su hana ayi, maimakon su hana ayi, fa'aluhu, sai suka aikata ma da kansu duk abin da za a yi ayi. Allah ya ce labi'isa, yayi muni ƙwarai, ma kanu, abin da suka kasance, yaf'aluna, suke aikatawa. Maimakon su hana ma, a su da kansu ba suke yi. Allah ya ce yayi muni. Sai ya ce
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
Na.
لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Allah ya ce tara kathiran minhum, kana gani da yawa daga cikin su, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kana ta ƙoƙarin wa'azi, kana ta ƙoƙarin fadakar da su, amma ya tawallawna alladhina kafaru, sai su je suna runguman waɗanda suka kafirta, suna abokan sirri da su don su baka haushi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Labi'isa, yayi muni ƙwarai, ma qaddamar lahum anfusuhum, abunda rayukansu suke kaddamar musu irin wannan ta'addanci, inji Allah subhanahu wata'ala. An sakhita Allahu alaihim, saboda Allah yayi fushi a kansu, kuma in an tsaye da kiyama, wa fil azabihum khaliduna, a cikin azaba za su dawama, inji Allah tabaraka wata'ala. Sai ya ce
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Na'am. Na'am. Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi, da sun kasance suna yin imani da Allah, su yadda da saƙon Allah, su yadda da annabin da Allah ya aiko, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannabi, wannan annabi su yadda da shi, wa ma unzila ilaihi, su yadda da abin da aka saukar wa shi wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shine Alqur'ani. Da sun kasance sun yi haka, mattakhaduhum, da ba su riƙi kafirai ba, da ba su haɗa kai da munafukai su riƙe su auliya a matsayin suna masu abokan soyayya ba. Walakin na kathiran minhum, sai dai da yawa daga cikin su, fasiquna, fasikai ne, ay kharijuna an ta'atillahi, sun fice daga yi wa Allah ta'a, sun fice ta'a ga manzon Allah, sun ki su yi wa Alqur'ani ta'a. Sai ya ce
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Sai ya ce mana
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Na'am.
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana akan Yahudawa, yayi magana akan Nasara. Yanzu yana so ya tantance, ya nuna mana akwai sauƙi-sauƙi a cikin su ɓangare biyun nan. Allah ya ce latajidanna, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ko kai mabiyin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lalle zaka samu ashaddan nasi adawatan lillazina amanu, wa'anda suka fi kowa tsananin kiyayya daga cikin mutane ga wa'anda suka yi imani. Daga cikin su zaka samu waɗanda suka fi kiyayya ga musulmi, mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zaka same su al-yahuda, Yahudawa ne. Duk duniya ba makiya addinin musulunci kamar Yahudawa. Duk duniya ba makiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar Yahudawa, domin shi ba Yahude yanzu halin da ake ciki yana kashe musulmi, yana kashe Kirista. Shi Kirista ma a wajen shi ba daidai ba ne, inji Allah. Wallazina asharaku, waɗanda suke marawa wato Yahudawa baya wajen kiyayya ga musulmi, mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ne kuma mushrikai masu bautan gumaka, inji Allah subhanahu wataala. Yace wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, daga cikin kashi biyu nan, Annabi Muhammadu, lalle zaka samu mafi kusan su mawaddatan wajen soyayya, lillazina amanu, ga waɗanda suke masu imani, mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To zaka same su Allazina qalu inna nasara, sune waɗanda suka ce su nasara ne. Wato waɗannan suna da sauƙi, domin idan ba don zamani da ya ɓaci ba, Kiristoci za ka samu tsakaninsu da musulmi ana zaman lafiya, sannan kuma ana duk abin da ya kamata na mu'amala a tsakaninsu, ‘yan uwa musulmi. Amma abubuwa ne suka dagule, duniyar ta dagule gaba ɗaya, aka rasa kanta, aka rasa gindinta. Amma dai Allah ya ce mafi kusa ga soyayya ga waɗanda suke musulmi, mutanen Annabi Muhammadu, allazina sune waɗanda qalu suka ce inna nasara, mu nasara ne. Zalika abunda yasa aka samu dama dama a cikin su, bi annahum do anna minhum, domin daga cikin su su nasara, qissisina, akwai malamai ƙwarai. Kalmar qissisina, malaman ƙwarai wanda kullum binciken gaskiya suke yi, ba qissisina irin na Hausawa ba ko? Idan Bahaushe ya ce kaiwa ne akwai qissisina, ya ce kaiwa yana nufin kai mai tsananin tsegumi ne, mai cin naman mutane. To qissisina, kalmar qissisina, malaman ƙwarai waɗanda kuma kullum binciken gaskiya suke yi, wa ruhubanan, da kuma maluma waɗanda suka yi zurfafa bincike a cikin addini. Wa annahum, zaka samu su kiristoci, la yastakbiruna, ba sa girman kai ga musulmi, ba kaman Yahudawa ba, ƴan uwa musulmi. Ko a yanzu zaka samu in kana mu'amala da su, zaka same su galibi waɗansu ba su da girman kai, ƴan uwa musulmi. In kun lura haka abin yake tafiya. Sai ya ce,
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Ya ce mana,
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Wayannan ƙabilu guda biyu wanda suka jingina ma kansu addinin Yahudu da addinin Nasara, to duka sun riga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah ya same su a bayan ƙasa, maimakon an zo an kira su bi manzon Allah, aka samu wannan tawaye. Su Nasara, wa idza sami'u, idan sun ji, ma unzila ila rasuli sallallahu alaihi wa sallama, idan sun ji ana karanta abin da aka saukar wa manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wato shine alqur'ani, tara a'yunahum, kana ganin idanunsu, tafidu minad dam'i, tana zubar da hawaye suna kuka. Domin ba wai nasara na wannan zamani ko kiristoci na wannan zamani ba, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake faɗan halayyansu da zamansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan sun ji ayoyin alqur'ani ana karantawa, su wayannan musulmin nasu masu imanin su, zaka ga a tara ayunahum, zaka ga idanunsu tafidu minad dam'i, suna zubar da hawaye. Me yasa Allah ya ce mimma arafu minal haqqi? Saboda abin da suka sani na gaskiya. Attauransu ta gaya musu wannan labari, attauransu ta kwatanta musu alqur'ani, ta kwatanta musu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To da sun ji Annabi Muhammadu yana karanta wannan, sai su fashe da kuka. Yaquluna, suna cewa, rabbana, ya ubangijinmu, amanna, mu ka mun yi imani, mun yadda da wannan manzo da ka turo na ƙarshe, mun yadda da littafinsa, fakatubna, ka rubuta mu, ma'ashahidina, tare da waɗanda suke shaida cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, littafin da ya zo da shi na alqur'ani gaskiya ne. Suka ce,
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Wannan mutanen kirki daga cikin nasara suka ce, wa malana, mi ke gare mu, ko menene gadaran mu, la nu'minu billahi, da ba za mu yi imani da Allah, ai zancen Allah, littafin Allah da Allah ya aiko, wa ma ja'ana, da abun da ya zo mana, min al na gaskiya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da littafinsa alqur'ani. Suka ce ai mu wa naqama'u, dama can muna kwaɗayi, muna ƙauna, an yudkhilana rabbuna, ubangijinmu wanda ya haluce mu, ya shigar da mu aljanna, ma alqaumis salihin, tare da mutanen ƙwarai yan aljanna. Kaji su mutanen kirki. Yace,
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Yace mana,
وذلك جزاء المحسنين.
Irin wannan kalmomi da suka faɗa na kirki, Da kuma bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan da bin wato Alqur'ani da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa asabahumullahu bima qalu jannati, sai Allah ya samar musu da aljanna bima qalu, saboda abun da suka faɗa ɗin na kalmomi masu kyau, kuma imani har a zuciyarsu. Don haka zaka samu nasara waɗanda in sun musulunta ko a yanzu ne, zaka samu wasu suna yin addinin domin Allah. Haka in ka samu turawa waɗanda suke musulmi, to suna yi wa Allah aiki ne su, ba wai suna yi wa mutane ba. Wani baturen ma har ya tafi baka san musulmi ne ba, wato kuna tare da shi. A su ibadansu suna yi wa Allah tsantsa subhanahu wata'ala, in dai suka ce sun yi imani. To irin waɗannan fa asabahumullahu, sai Allah ya samar musu da jannatin, gidajen aljanna, bima qalu, saboda abin da suka faɗa. Gidajen aljannan tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su, inji Allah tabaraka wa ta'ala, kuma khalidina fiha, suna madawwama a cikin wayannan gidajen aljanna, inji Allah. Wa zalika, ai ko da ma can aje aljanna a sa mutum ya dawwama a cikin aljanna, jazaa'ul muhsinina, shine sakamakon masu kyautata aiki domin Allah. Sai ya ce,
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata ayoyinmu, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kullun Allah yana jin haushin wanda ya kafirce ya ƙaryata ayoyin Allah, shine Alqur'ani. Ulaika, irin wa'ancan, Allah ya ce ana tada kiyama, ashabul jahim, sune asalin ƴan wutan jahimu mai tsananin ƙuna. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم.
Ya ce mana,
لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati, kar ku haramta tsarkaka daɗaɗa masu tsafta, ma ahallallahu lakum, abunda Allah ya halatta muku. Duk abunda Allah ya halatta muku, to bai kamata ku zo ku haramta ku ce haramun ne. Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Abunda Allah bai ce halal ba, kar ku ce masa halal. Abunda Allah bai ce haram ba, kar ku ce masa haram. Allahu huwa alladhi yuhallilu wa yuharrimu. Allah shi kaɗai yake halattawa, Allah shi kaɗai yake haramtawa. Wala ta'tadu, ku kar ku ƙetare iyaka, wannan ba kamfanin ku ba ne. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, baya son almu'tadina, masu ƙetare iyaka, wanda ba sa tsayawa inda Allah ya tsaye da su. Sai ya ce,
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا.
Ya ce mana,
واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Wa kulu, ku zai ku ci, inji Allah tabaraka wa ta'ala, mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya azurta ku da shi, halalan, na halal, tayyiban, wanda yake mai kyau mai tsafta. Kar ku ci kazancin abu sai dai in ta kama dole, ɗan uwa musulmi, kuma halal wanda Allah ya halatta shi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, kar ku halatta abin da Allah ya haramta, kar ku haramta abin da Allah ya halatta. Allazi antum bihi mu'minun, Allah wanda da shi ne kuke yin imani don ku samu aljanna. Sai ya ce,
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Ya ce mana, Sai ya ce,
وكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم، من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Sai ya ce,
فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Ya ce,
واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته تشكرون.
Allah ya ce la yu'akhidhukumullahu, Allah baya kama ku billagawi da washeshiya fi aymanikum a cikin rantsuwoyinku. Yanzu dai Allah ya muku abubuwa halattattu, ku yi yanda kuke so da shi, Allah ya halatta muku. To bai halanta kuma kai da kanka kurun ka zo ka ce ka rantse kai ba za ka ci kaza ba, ko kuma ka rantse ka ɗora wa kanka wani abu wanda ba shi Allah ya ɗora maka ba, Allah yake so ya gaya mana. To ire-iren waɗannan rantsuwoyi Allah baya kama ku da wasasshiyar rantsuwa fi aimanikum a cikin rantsuwoyinku, walakin bil istidraki, sai dai yu'akhidukum, Allah yana kama ku ne bima aqattumul aymana, da abin da zukatanku suka kulla gadan gadan, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kai rantse ka ce ba za ka yi abu ba, wannan abun nan halal ne, Allah bai sa ka irin wannan ba. Idan ka yi irin wannan rantsuwa, to nan ne sai ka yi kafara, abun nan ya halatta gare ka. Ƴan uwa musulmi, rantsuwan da ake mata kafara to irinta ne, amma don kayi rantsuwar ƙarya da gangan kason ƙarya ne ka rantse, ko don ka kare kanka, ko kuma don kurun kai ƙarya ka zo ka rantse, wannan irin rantsuwa ba a mata kafara sai tuba da istighfari. Amma rantsuwar da kai kaman kana da gida halal ne naka, kace ka rantse gidan nan ya bata maka rai, ko kuma a'a ka rantse ba za ka sake shiga gidan nan ba, kai ko rigar ka ce kace ka rantse ba za ka sake sa ta ba, ko wata dabbar ka, ko wani abu dai da kace ba za ka yi ba, kai rantsuwa a kai. To idan kana son abin nan ya halatta maka sai ka yi kafara sannan ya sake halatta maka. Ko da gidan naka ne ka rintse ka ce ba za ka shiga ba, ko abun hawanka, ko wani abu dai wanda yake halal ne gare ka, ka zo kai rantsuwa ka ce in kai, ko da matarka ce, ɗan uwa musulmi, ka rantse ka ce ba za ka sake saduwa da ita ba, to ran in kana son ka sadu da ita to sai ka yi irin wannan kafara. Sawa'un kafaran nan da ɓacin rai kai rantsuwan nan, ko kuma a'a kai rantsuwan nan ne da nufi, to dai in za ka halatta wannan abu a kanka sai ka yi wannan kafara tukunna. Fa kaffaratuhu, to kaffaran irin wannan rantsuwa, it'amu asharati masakina, ciyar da miskinai guda 10 zaka ciyar da su inji Allah. Kuma abin da zaka ci da su min ausa'i na tsatsakin ma tu'imuna ahalikum, abin da kuke ciyar da wato iyalanku. Ba a ce in kuna cin abu na farko mai tsada da mabi da shi da mai araha, to sai ku nemi na tsakiyar ɗan uwa musulmi, shine ausat. Idan akwai abun kashi uku, wannan mai tsada ne ba kowa ke iya ci ba, wannan tsakatsaki ne kowa zai iya samu ya ɗan ci, akwai kuma na araha wanda komin talaucin ka zaka iya ka ci shi. To Allah sai ce min awsa'i ma tu'imuna ahalikum, sai ku nemi tsakakin abin da kuke ciyar da iyalanku wanda bai fi ƙarfin ku ba kuma bai gagare ku ba, ɗan uwa musulmi. To irinsa ne ake ciyar da wayannan miskinai guda 10 inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Au ahalikum au kiswatuhum, idan kuma ba ku ciyar da su ba to sai ku je ku musu tufa, tufa irin wacce kuke yi a ƙasar ku, ko wacce kuke yi a ariyar ku, ko wacce kuke yi a al'adancen ku. To sai ku je ku tufar da miskinan nan guda 10 a madadin ciyarwa inji Allah, don au Allah ya kawo. Au tahriru raqabati, ko kuma ƴanta baiwa, idan baka ciyar da miskinai 10 ba, baka musu tufafi ba, ko kuma ka je ka sai baiwa ka ƴanta, ko kuma in baiwa tana hannunka baiwar ka ce ka ce ka ƴanta ta, mace ce ko namiji inji Allah subhanahu wata'ala. Kaifa man lam yajidi, wanda bai samu daman ciyar da miskinai 10 ba, ko tufatar da su, ko ƴanta baiwa ba, Allah ya ce fasiyamu salasati ayyami, to akwai azumin kwana 3, shine madadin waɗancan duka gaba ɗaya. Sai kai azumi na kwana 3. Zalika, yin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku inji Allah, kaffaratu aymanikum, shine kaffaran rantsuwanku idza halaftum, idan kun yi irin wannan rantsuwa. Don haka ya ku musulmi inji Allah bai son ku sha wahala, ya ce wa hafazu aymanakum, don haka ku kame bakin ku, ku kiyaye bakin ku daga yawan rantsuwa irin wannan. Kazalika, kamar yadda kuka ji irin wannan bayani dai mai ba da sha'awa, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, ay yubayyinu Allahu lakum ahkamihi, haka Allah yake bayyana muku dokokinsa, hukunce hukuncensa, la'allakum tashkuruna, ay tashkuru ni'mata rabbikum.
Don ku gode wa ni'iman Ubangijinku ya ɗora ku akan abin da za ku yi kafara ta kankare muku duk abin da kuka yi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Na'am. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, a Bakara ya ce, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. To yanzu ya sake ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, lalle giya mai rufe hankalin nan, ka ci ka sha hankalinka ya fita a jikinka, kai ta surute, kai ta zage-zage, wal maisiru da caca wanda za ku zauna, wannan ya sa kuɗi, wannan ya sa kuɗi, wannan ya ci kuɗin wannan, wal ansabu da bautan gumaka, ka kafa wani abu ai ta bautansa, ɗan uwa musulmi, wal azlamu da rantsuwa da kibiyoyi da camfe-camfe wanda addinin musulunci bai yarda da shi ba, dukkan su Allah ya ce rijisun min amali shaytani. Wannan duka kazanta ne, datti ne, kafirci ne daga cikin ayyukan shaytan, inji Allah. Fajtanibuhu, ku nisanci wannan abun gaba ɗaya, la'allakum tuflihun, ay kai tuflihu yawmal qiyamati, domin ku samu babban rabo shine aljanna ranar kiyama. Ashe in ba a nisance su ba, aljanna ba za ta samu ba, ɗan uwa musulmi. Ba da sa mana aya ɗaya sai mu tashi.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر.
Na'am.
في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة.
Yace mana,
فهل أنتم منتهون؟
Allah tabaraka wa ta'ala yace inna ma yuridu shaytanu, a cikin giya da caca da ansabu da azalamu, yuridu shaytanu, shaytan yana so ne an yuqi a bainakumul adawata, ya aukar da gaba, wal bagaba da kiyayya a tsakaninku. Yo sau nawa a wajen caca wani ya kashe wani? Ana yin wannan abubuwa. Sau nawa a gidan giya wani ya kashe wani, sun bugu. Fil khamri yana aukuwa wannan abun, shedan ya aukar da gaba da kiyayya tsakaninku fil khamri, a wajen harkan giya, wani mai sirri da caca. Kai wa yasuddakum, shedan yana kange ku a irin wannan harkoki, an zikrillahi, daga tuna Allah. Domin in ana kan caca, ana kan shan giya, waye mai tuna Allah a wurin? Waye zai ce kaza a wurin? Wa anis salati, ta wannan hanyar kuma shedan yake kange ku daga sallah lokata biyar ɗin nan. Wa ka taba gani ana caca ya ce ma dan uwansa mu aje cacan nan mu je mu yi sallah mu dawo? Wa ka taba samu? Wa ka taba samu suna buguwa da giya su ce mu aje giyan nan mu je mu yi sallah mu dawo? Inda za su ini anan ba za su yi sallah ba. Masu caca ma inda za su kwana a wajen ba mai tashi yayi sallah, ɗan uwa musulmi. To kun ga kenan Allah subhanahu wata'ala ya gargade mu, wanda duk ya mutu a wannan hali ba zai samu iflahi, shine gidan aljanna ba. Allah ce fa hal antum muntahuna, shin ku za ku hanu ku samu aljanna ko za ku mutu da shi ku shiga wuta? Allah Ubangiji ya kare mu. Abinda muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro na kusa da na nesa, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin wannan lada, Allah kuma ya samu yi aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da tausayinka da rahamarka da jinƙayinka. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da aminci. Ƙasashen maƙotanmu irin su Nijar, su Cote d'Ivoire, Allah Ubangiji ka zaunar da su lafiya, da irin su Chadi, irin su Kamaru, Allah ka zaunar da su lafiya su ma, Allah Ubangiji ka ba su zama lafiya. Allah ka ɗauke mana wannan talauci da matsatsi, Allah ka kawo mana wadatan arziki da walwala, ɗan uwa musulmi. Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kai. Sun.